Anas ne zan muku waƙa. Tun da amarya da ango sun zo, ku yi musu waƙar aure. Sai murmushi amarya take, wata rausaya da taku take, da mijinta hannuwa sun riƙe, sai ku yi rawar ku taku ɗaiɗai, domin hakan ga shi ne daidai. Ku yi riƙon amana ku dai, waƙar ku zana rera ne dai. Babu ja lamarin ku na Allah ne, kun biyo tarbar da ake so ne, zabuwa ita kanta yake zane, saboda shi ba za ya bar ki gudu ba, sha'anin ku ban ga mai cin muku ba, maɗin zare abawa, ku yi zaman da ba rabewa, kuma idanuwanki sai kin rintse amarya, domin kuwa masu gulma kya gansu suna ta zarya, na tabbatar mijinki ba ya yi miki ƙarya ƙarya haba. Wa ya faɗa muku yaro zai ɗau gungumi, za a zubo miki gara an haura gumi, masu bakin hali kin bar su da tagumi, yanzu maza su ma wai sun arze gumi, sun kuma ɗauki kafa sun sata a dindimi, kan wani ɗan abu sun sa kansa damuwa, wai azatan su kuɗi zai zan mini garkuwa, ni ko mutunci shi ke min tudun hawa, gusar zoma ba da na in samuwa, shi ko gidadanci sun baya kyautuwa. Walla amarya da ango kun yi rawar gani kuma har kun dace. Daga ya ta kurna take ragayar magarya, kamshin turare shi bai yiwuwa ya buya, a cikin rawa kuyo taku baya baya, ango da kansa shi ke ta yaban amarya, ladabi biyayya kuma ga ta gwana ta kunya, zinariya yake ce mata, kuma gunta baya yin kuntata, ta lura gunta ya karkata, domin ku gashi an tare da bin masoya, ku yo zaman kulau ba wani nuna sanya, aure zaman ibada ne, kare haƙƙinsa wajibi ne, kyautata wa juna haƙƙun ne, dan Allah to ku damƙe juna, in kun ji sai ku ɗau saƙona, ku ji maganar cikin waƙena, dan na yiwo salon gangana, kuma kun ji ni a nan sunana, Nasimir a nan ake samu